Yauwa, nan gashi hannu ne, sai ka yanka shi haka, sai ka yanka shi. Sai nan ma gefen gashi nan, sai ka fitar da shi, ka lanƙwaso nan haka. Yauwa, sai ka yanko shi nan haka. Gashi nan, gashi nan ina yanka shi haka. Yauwa. Nan sai ka ga inda za ka auna iya tsayin hannun, gashi nan nan. Yauwa, sai ka fitar ragowar, sai ka ɗan yi lanƙwasa. Ka ɗan yi lanƙwasa, yauwa, gashi nan haka. Sai ka ɗan yi alama arrow. Yauwa, nan gashi nan sai ka lanƙwaso shi nan, gashi nan, yauwa. Gashi nan sai ka ɗan yanka haka. Yauwa, to shi kenan, nan sai ka ajiye shi haka. Yauwa. Sai nan aljihu za a yanka, za a fitar. Gashi nan haka. Sai ka ɗauko shi. Shi dai tsayin aljihu na babba dai ana sa kamar 14 haka. Amma na ƙarami dai haka, ɗan madaidaicin yaro, za ka iya sa 12 haka zuwa dai yanda ka gani. Faɗin ma dai sai ka ɗan auna shi, gashi nan haka za ka gani. Sai ka ɗan yanke gefen, gashi nan in ka gama fitarwa. Gashi nan. Sai a yanka haka, sai ka yanka gashi. Yauwa. Nan ɗin sai ka auna iya yanda za ka ga kamar inda dai nan yaron ba wani ɗan babba ba ne, za a iya sa mai ko 12 haka. Yauwa. Sai ka yanka. Shi nan iya tsayin aljihun za a iya sa ko zuwa ko 5.5 haka. Tunda ba wani babban ba ne ba haka. Sannan sai ka yanka. Nan ka zo ka auna wajen bakin aljihun nan. Duk ba daga ƙarshe za ka fitar ba. Sai ka janyo shi haka. Fitar da inda ka gani ko 5.5 haka. Nan. Fitar da 5.5 ni dai gashi.